Mugun Ƙulli, Episode 13, Episode na 13. Sai dare Baba ya dawo ya iske Yakumba Asabe, ya gaishe ta tare da ya mata barka da zuwa. Suna cikin gaisawa bakin da Jabir ya turo mishi suka iso. Bisa dole ya isa gare su, inda ya iske mai unguwa da liman da Malam Harisu. Suka gabatar mishi da abin da Jabir ya turo su su yi, wato ban haƙuri. Duk yadda suka kai ya turje, ya sanar da su su faɗa mishi shi ba zai ba wa maƙaryaci kuma mayaudari ɗiyar shi ba. Bisa tilas suka koma suka sanar da shi abin da Alhaji Aliyu ya ce. Ya shigo gida inda Yakumba Asabe ta ji komai daga bakin Hajiya, don haka yana shigowa ta tarbe shi da maganar, "Yo kai Ali, me kake jira da ba za ka aura wa Jabiru Hindatu ba? Ka dube ta fa, kullum sai ƙara hayewa take kamar talo-talo. Baka san haɗari ne babba ba ‘'ya'yanku mata su soma al'ada a gidan iyayensu ba? To na roƙe ka don kushewar iyayenka ka ba wa yarinyar nan wanda take so. Kai yanzu ka fi son ta yi auren da za ta dawo maka? Ai in dai babu so Aliyu, aure bai faye danƙo ba." Ya ce, "Ki haƙuri Yakumbo, wannan yaron ba zan ba shi auren ‘yata ba saboda ta ko'ina bai cancanta ba." "A'a, shin kai ba a yi maka laifi ne? Kuskure ne ya yi, to sai meye kuma tunda ya gane ya yi har ya baka haƙuri? In dai na isa da kai, to ka bata wanda take so." Ya ce, "Ki haƙuri Yakumbo, kin isa har kin yawa, amma ba zan ba shi auren Hindu ba, don ya saka min tsanar shi da kanshi." Kawai sai Yakumba Asabe ta fasa kuka tana faɗin, "Ƙarya kake, ban isa da kai ba, da na isa da ba ka yi jayayya da ni ba, ai inda uwarka ce ba za ka yi mata haka ba. Ni don kaga Allah bai bani haihuwa ba, da kuɗin kawai na dogara, kuɗin kawai nake kalla a gabana a matsayin nawa ɗiyan, shi yasa kake wulaƙanta ni. To na gode, bari in tashi in bar maka gidanka tun baka kore ni ba." Da sauri ta tashi ta soma haɗa kayanta. Hajiya ta riƙe ta, "A'a Yakumbo, haƙuri zaki don Allah. An ƙi a yi haƙurin, ai don an ga ban haihu ba ne ya sa ake ta wulaƙanta ni. Ki haƙuri, na ji zan ba ta Jabir ɗin, ki haƙuri," in ji Alhaji Aliyu. Yakumbo ta koma ta zauna, "To na yi haƙurin, ko kai fa?" Saƙo ya riski Jabir akan kiran da Alhaji Aliyu mahaifin Hindu ya mishi, da sauri ya isa gare shi ya zuba mishi ido cikin tsana da tsangwama kafin ya maganta. "Jabir, ina so ka je ka kawo man sadaki na ₦50,000, da kuɗin na gani ina so ₦20,000, sai akwati 12 na lefen Hindu. Shi kurin nake so ka kawo, nan da kwanaki 7 zan ɗaura maka aure da Hindu." Duk da ya san bai aje ba, bai ba da ajiya ba, haka kuma duk da kiɗimar da ya yi bai sa ya ji koɗar ba, farin cikin shi ɗaya da ya yadda zai ba shi auren Hindu. Ya mishi godiya sosai kafin ya tashi ya bar gidan. Ya isa gida ya sanar da Hajiya an ba shi auren Hindun. Ta harare shi ta ce, "Kai dai kan wallahi an yi soko mara zuciya, sai da yarinyar nan ta rasa ma'auri shine aka ce kai ka zo ka aure ta, to in dai ni ce uwarka babu kai babu Hindu, ko ita ce autan mata baka aurenta." Duk yadda ya so ya ganar da Hajiyar bata saurare shi ba, ta ja ta tsaya a kan bakanta. Ya shiga rudani ba kaɗan ba, can Hajiya ta rikice ga tunanin inda zai je ya samu 70,000 da kuma akwati 12. Bai ɓoye wa Lukman da Shatima ba, inda suka ba shi shawarar ya haƙura da Hindu, ba ba shi za a yi ba. To, me yin su makaho ne, in ji ‘yan magana, don haka bai saurare su ba, da sauri ya sa mashin ɗin shi kasuwa ya sayar ₦65,000, ya cika 5,000 ya ba wa yayan mahaifinsu suka kai wa baban Hindu. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya ga ya tura kashi na farko, saura na akwati 12. Ya samu yaya Lamiɗo ya dube shi, "To amma Jabir, baka yi gaggawa ba kuwa? Eh, ba ka da gida, ba ka da sana'a, anya ko aure zai yiwu? Ni ina ga kora da hali ce maka, shi yasa ya baka abin da ba za ka iya ba." "Haka ne yaya, na sani, ni ma ba son ba ne yake ba, ya yi haka ne don in gudu in bar mishi ya shi.
To ni kuma ina so in nuna mishi so ba ƙarya ba ne, ina son Hindu, kuma da yadda Allah kun yadda yake so in ji ba zan ji ta ba. Don haka ne nike so ka ara min kuɗi in je in sayi akwatuna 12 in cika su da kaya in kai mishi, don ina so ya gane ban ɗauki so da wasa ba. Hindu kuma ta zarce komai a gare ni, saboda na gane so ɗaya tak take yi min. Tunda dai ya furta ya bani ita, to insha Allahu zan tsallake dukkan gada zaren da yake yi mu. Lamiɗo ya sauke ajiyar zuciya. Babu komai, ka same ni gobe sai mu shiga kasuwar a tare mu haɗa lefen. Ba aro ko bashi na baka ba, sai a matsayin gudunmawata. Ya yi godiya sosai ga yayan nashi Lamiɗo, kamar wasa sai ga akwatuna 12 an dire a gaban Hajiya. Hajiya ta dubi akwatunan a sheƙe, yanzu wannan figaggiyar yarinya aka haɗo wa akwati 12? Lamiɗo ya tare ta, a Hajiya, albarka ya kamata ku saka, lamarin aure haka yake tamkar haɓo, da lokaci ya yi ko baka shirya ba sai ya same ka. To Allah ya sanya albarka, sai dai kuma ai tana ƙasa tana dabo. Shin Lamiɗo mutumin da ba shi da gida, ba shi da sana'a, da me zai ciyar da 'yar mutane? Shekara nawa ana neman aikin nan ya kasa samuwa, anya baka tattago abin da ya fi ƙarfinka ba? Insha Allahu Hajiya ba za a ji kunya ba, ki yi mishi fatan alheri, Allah ya sa Hindu ta zamo sila arzikin shi. To amin, Allah ya sa albarka. Amin Hajiya, sai a sa Azima ta je ta sanar da Asiya da Halima da Abu ko? A take Hajiya ta tura Azima ta faɗa musu, washe gari suka zo suka ga lefe suka saka albarka. Asiya ita ta kama mishi gida haya mai kyau da tsari har ta shekara 2, yayin da ita kuma Halima ta yi alkawarin bashi kuɗi ya yi 'yan hidimomin shi, kasancewar duk mazan da suke aure masu hali ne, su ma mazan nasu ba a basu a baya ba, sun yi mishi alheri alheri ko mai yawa. To Alhaji Ali kama a mafarki ya iske an jera mishi akwatuna 12 ɗaya kan ɗaya sun yi soro, ya ji hatsaki. Ba haka ya so ba, ya so a samu gazawa ko ma ya kasa gaba ɗaya. Bai duba kayan da ke ciki ba, ya wuce abin shi inda yake ƙara jin tsanar yaron a ran shi. Yakumba Asabe ta kira shi akan ya zo ya ga ƙoƙarin da Jabir ya yi a kan lefe. Bisa tilas ya taho don kar ya ce a'a ta fashe mishi da kuka. Kaya na gani na faɗa, in ji Yakumba Asabe. Sai kamfama kayan take tana sa albarka. Abu ɗaya ne Jabir bai sako ba, shine hanjin lefe, shi ma na san mancewa yi. Ya gama gani ya tashi ya koma ɗakin shi ya ɗauki waya ya kira Jabir. Ka zo yanzu ina son ganin ka. Ya amsa a ladabce, to gani nan insha Allah. Ya ƙaraso ga surukin nashi ya ce, me kake nufi da baka sako hanjin lefe ba? Haka ma arzikin dangi baka sako shi ba, to maza ka je ka kawo min su a yau, matuƙar ka wuce yau to ka aiko a kwashe maka tsiyarka. Ya yi ƙasa da kanshi, ka yi haƙuri baba, wallahi ban san ana sako su ba, amma a faɗa min yanzu zan kawo su. Alhaji ya ce hanjin lefe kuɗi ne ake sakowa a cikin lefen, kuɗi ko masu yawa, don ba a sako ƙasa da ₦100,000. Shi kuma arzikin dangi a tamfa ake kawo wa dangin uwa da na uba, don haka tashi ka je ka kawo min su, kar ka kawo min ƙarama a tamfa. A ladabce ya sake amsawa, to zan kawo insha Allah. Ya miƙe ya bar gidan. Kai tsaye ya doshi gidan Halima wadda ya bata ajiyar kuɗin da su Lukman suka haɗa mishi gudunmuwa, ya kuma nemi ta ƙara mishi wasu kuɗin. Ta ɗauko ta bashi, ya shiga kasuwa ya sayo atamfofi da tsabar kuɗi har ₦100,000. Awa 2 ba a rufa ba ya dire mishi su a gaban shi, yi mishi sallama ya bashi da cizon yatsa. Tun ya gama fahimtar surukin nashi baya nufin shi da alheri, ba wai don abin da ya faru ba, a'a, ya dai tsine shi ne kawai. Idan kuwa haka ne, Allah ne gatan shi, tunda har ya yi auren shi da Hindun ba don ana so ba. Ya yi mamakin yadda ya sauko a lokaci ɗaya ya ce ya zo ya ba shi auren Hindun. To kuma dai meye ya yi mishi zai jure har Allah ya sa ya ɗaura aurensa da Hindu. Sai kuma ya ce mishi me?
To, hidima sosai ya yi wadda ya rasa yadda aka ya samu kuɗin da ya yi ta. Da ya wani tunanin kuma sai ga ai Allah baya wofantar da wanda ya dogara gare shi. Don haka ya gode wa Allah da ya rufa mishi asiri har aka kawo yau da za a ɗaura aure. Ya sha farar shadda mai adon surfani da hular ƙube wadda ta dace da kayan, kallo ɗaya za ka yi mishi ka gan shi a angon shi sak. Ƙarfe 2:30 aka ɗaura auren shi da Hindu. Dubban mutane suka taru don taya shi murna. Bayan ɗaurin auren su Lukman suka haɗa liyafar cin abinci wadda ta ɗauke su har ƙarfe 4, inda ya samu saƙon kiran surukin nashi. Gaban shi ya faɗi, domin ko ya san da kiran shi da kiran alƙali za su iya zamowa abu ɗaya, wani lokacin ma gara kiran alƙalin don ba zai wuce ka bayar da shaida ba. Ya isa gare shi jikin shi a sanye, ya dube shi fuska babu annuri. "Barka da yamma." Ya gaida shi, ya amsa a gimtse. Ya ce, "Ina son ka kawo motoci su ɗabi 'yan rakiya amarya kafin magariba. Sai abu na gaba da zan sanar da kai, ai ka dai ga yanayin da gidan su Hindun yake ko?" Ya amsa da eh, gaban shi na harbawa, don ya san mutuncinsu zai ci tun da ya fara yin mishi shimfiɗa da gidan shi wanda ba irin nasu ba. "To, abin da zan faɗa maka shine ba zan yadda Hindu ta yi rayuwar da ta zamo ƙasa da wadda ta buɗe ido ba. Ma'ana ya zamo ka daidaita sahu da irin taka rayuwar wadda ka buɗe ido." Wani abu mai tsini yadda ke zuciyar shi. "Eh, amma yanzu ba zai yiwu ka kai Hindu cikin ahalinku ba, bari ta yi rayuwa irin taku. Ya zama dole gare ka ka sama wa Hindu rayuwar da ta zarce ta gidansu hutu da jin daɗi. Idan ko har ba ka sama mata wadda ta fita gidansu ba, to ka batta da wadda ta taso ta gani ana yi a gidansu. Don haka kar ka saka rai da irin garar da ake kai wa ango, saboda ba haƙina ne in ci da ku ba, ka je ka ci da matarka. Don haka tashi ka je." Gumi ya kama wanke shi bayan an gama cin mutuncin shi tsaf. Wani ɗaci ya riƙe mishi maƙoshi. Ba zai ce baya damuwa da irin cin kashin da surukin nashi ke mishi ba, a'a, sai dai ya ci a ce ya sassauta ƙiyayya da yake mishi, amma babu komai, wata rana ba za a yi ba. "Na gode baba, a tashi lafiya," ya faɗa yana miƙewa. Alhaji ya raka shi da wani matsayacin kallo tare da jan tsaki. To, Allah ya rufa mishi asiri ta ko'ina, yana da alfarma. Motocin da suka zo ɗaukar amarya sun zarta tunani, don har sai da aka sami rara. Gida ne mai kyau da tsari irin na zaman mutum ɗaya kamar shi. Kowa ya ba da tsarin gidan, da babanta ya tamfatsa mata kayan kujeru masu tsada da kyau, aka shirya komai gwanin burgewa. Washe gari aka yi walima, sai dai me, kamar yadda ya faɗa, ko ƙwara hatsi bai rako Hindun da shi ba, sai bai ji komai ba, ai shi ba wani abu ya nema ba, Hindu ya nema ya kuma samu, don haka komai mai sauƙi ne. Ga dangin shi ne ma abin ya zamo abin cece kuce, su ma da ya gwada musu Hindu ta fi komai a gare shi sai suka bar batun. Lukman da Shatima har ma da su Bello da dai sauran abokan shi suka yi mishi rakiya ɗakin amarya. Wani ƙamshi musu maraba, haske fayo ya haske ko'ina, don haka suka ga tsaruwar da ɗakin ya yi. Suka zauna inda Rahinatu da Habiba har ma da Farilatu suke ƙawaye ga Hindu. Bayan sun ɗanyi ɗan barkwanci, aka yi addu'a aka shafa, su Lukman suka dire musu abin da ya samu, suka yi wa ango da amarya fatan alheri suka wuce abinsu. To, ya yaye rufin da ke kanta, suka zuba wa juna ido, ya riƙo hannunta, ƙwalla ta tsatsafawa idon shi, ya yi ƙoƙarin mai da ita, ta sa hannu ta share mishi, ya sauke ajiyar zuciya kafin ya buɗe baki. "Hindu, kin ga Allah ya yi ikon shi a kanmu ko? To ina so ki min alkawari ɗaya na zama da ni a halin samu da rashi, don Allah ki min wannan alfarmar." Ta ce, "Kar ka damu Jabir, na san ko kai waye na aure ka, samun ka da rashin ka ba sa gabana. Inda zan kalli samu to da ban nace wa aurenka ba, sai dai ina yi maka kyakkyawan fatan Allah ya baka yadda za ka yi, domin ko ina jin tausayinka akan nauyin da ya hau kanka." Ya rintsi hannayenta a nashi, "Na gode sosai Hindu, Allah ya azurta ni da abin da zai ji yadda ke daɗi." Ta amsa da amin ya Allah.
Ya miƙi ya ɗaura alwala, ita ma ta yi suka gabatar da sallah, ta juye musu kajin da Sulkuman suka riƙo musu tare da madarar shanu mara tsami. Ya dube ta ya ce, "Ciki ƙoshi, don na san kina tare da yunwa." Ta yi murmushi, ta ɗauki naman kazar ta nufi bakin shi da shi. Bai gadama ba ya karɓa, cikin farin ciki suka ciyar da juna naman da madarar. Washe gari tun da asubar farko suka tashi suka yi sallah kafin suka koma bacci. Ƙarfe 7 ya tashi ya lalube aljihun shi, ‘'yan kuɗin da suka yi mishi saura ya kasafta abin da zai siyo da su, ya fita da nufin siyo shinkafa tiya ɗaya da biredi da kayan shayi. Yana zara sakatar mota gidan su Halima na tsayawa. Suka gaisa da direban, ya soma sauke mishi kayan abinci. Shinkafa ce buhu 2 da katan ɗin taliya har uku, makaroni da kuskus da magi da manja da man kuli da madara da milo da kiret ɗin kwai har biyar, duk in ji mijin Halima.